To sai wani ke cewa, malam, ya inganta a suna cewar ana yin ƙaho a matsayin maganin sihiri, kuma shin akwai wasu ranaku da ya halatta a yi ƙaho?
Ƙaho kowane lokaci ana iya yi. Akwai wasu hadisai da suka zo suke maganar wasu lokuta kamar Laraba da Talata, amma dai halaccinsa halacci ana iya sa a kowane lokaci, bai taƙaita akan waɗannan ranakun kaɗai ba. Ko da ko wasu hadisai sun nuna amfanin yin su a ranakun, ba wannan ba yana nuna cewa in an yi a wasu ranakun ba waɗannan ba bai halatta ba. A'a, kowace rana ma ana iya mutum ƙaho. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho, ya sa an masa ƙaho, har ya biya ba wanda ya wanzamin da ya masa ƙaho. Saboda haka ƙaho wani abu ne yana da asali a musulunci, kuma hanya ce ta neman lafiya a musulunci, kuma wani abu ne da bincike na zamani ya tabbatar da cewa hanya ce ta samun lafiya da wasu waraka daga wasu cututtuka da suke damun jiki. To amma kasancewar ƙaho yana maganin aljanu, wannan ban taɓa karanta wani abu irin wannan ba, ban san inda aka samu wannan ba, cewa aljani in an yi mutum ƙaho aljani yana guje masa. Abin da na sani dai, aljani yana guje wa ambatan Allah, yadda za a ambaci Allah, a karanta Alƙur'ani ko a yi addu'a. To wannan yana tasiri matuƙa akan aljani, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan an kira sallah zai gudu, an gama kiran sallah ya dawo, in an tada iqama ma ya gudu, an gama iqama kuma ya dawo ya riƙa sa mutane wasu wasi. Saboda haka in ana ambatan Allah subhanahu wataala, shedan baya samun sakat, zai riƙa wato neman maɓuya ne. To amma ƙaho wannan ban san inda aka samo cewa ƙaho aljani baya son a yi wa mutum ƙaho a jikinsa ba. Ban san inda, watakila ko a ce an ce shaidan yana yawo a jikin ɗan adam, ya jiri fi ibni adam majarar dami. Na'am, wannan gaskiya da annabi ya faɗa cewa shaidan yana gudu a jikin ɗan adam magudanar jini, magudanar jini kuma su ne jijiyoyi. To watakila a ce in aka yi ƙaho za a zuƙe ko shaidanin ko wani abu irin wannan, watakila ta haka aka za a bullo wa abin. Amma a shi sharrin shaidan ba wai sai kawai ta ya shiga jikinka ba ko ya abin nan, shaidan ko ta waswasi da baya da alaka da shiga jiki, shi waswasi, shaidan maka waswasi ba sai ya shiga jikinka ba. Kamar da ka san dan adam dan uwanka zai iya zama da kai ya zuzzuga ka, ya dora ka akan wani abu, ya maka famfo. To haka shi ma shaidan zai yi maka tsakaninka da zuciyarka. Bambancin sai da wanda yake na mutum ne, shaitanul insi ne. Shaitanul insi kana ganin shi kuma kana jin maganarsa, zai iya maka wasu wasansa shi ma ta yadda zai dora ka akan wata hanya mara kyau. Shi kuma shaitanul jinni wannan baka ganin shi, baka jin shi, baka jin maganarsa, amma kuma yana ƙwanƙwasar zuciyarka ta inda baka zato. To ta haka kuma zai saƙa maka wani abu a ranka ka je ka yi shi mara kyau. To wannan ba lallai sai ya shiga jikinka ba. Saboda haka dan an yi ƙaho ba a jikinka yake ba, a gama ƙahon sai ya dawo, bayan gama ƙahon ya ci gaba da abin da yake yi. Cutarwar ɗan aljani ga ɗan adam ba dole ne sai ya taɓa shi ba, ba dole ne sai ya shiga jikinsa ba, zai iya cutar da shi ko da yana wajen jikinsa. Shiga jikin ba sharaɗi ba ne, yana iya buge shi. Masu farfaɗiya yawanci bugun aljanu ne, kuma sau haka ba sai ya shiga jikinsa ba. Kaga ashe a ce ƙaho ne zai sa su warke, wannan ban san inda su masu yin wannan suka samu haka ba. Annabi dai bai faɗa ba, kuma bai nuna cewa ƙaho yana maganin shaiɗan ba. Duk magungunan da annabi ya faɗa maganin shaiɗan duk addu'o'i ne da ambatan Allah da karatun Alƙur'ani, kamar yadda ce Baƙara, Ayatul Kursi da sauransu, amma bai ambaci ƙaho ba.